To bismillahir rahmanir rahim. Wa hiya rak'atani. Sallar da ake dan neman shayarwa raka'a biyu ce. Bil musalla, ana yin ta a masallatar idi, ba a masallaci ake sallar neman shayarwa ba. Ya harujuna, su fita don sallar shayarwa rahawatan, lokacin hantsi, ana fita lokacin hantsi.
Mutabazzilina.
Suna masu mummunan kama. Wani za a sallar neman shayarwa ba sallar aje da ado ba ne, sallar aje da tsofaffin kaya ne, kuma a nuna ƙasƙan da kai ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
Mutakashi.
Suna masu bayyana tsoron Allah.
Yuzhiruna nadama.
Su ringa bayyana nadama cewa sun yadda ba wani abu da ya kawo aka rasa ruwan ba, laifuffukansu su suka jawo aka rasa ruwan.
Wattauba.
Suna bayyana tuba.
Yusalli bihim qabla al-khutbati.
A liman ya yi sallah da su kafin ya yi huɗuba. Huɗubar sallar neman shayarwa kamar sallar idi ne, ana jinkirta huɗubar sai an yi sallah sannan ake yin huɗuba.
Wa yuksiruna al-istighfar.
Halal huɗubati, su yawaita istighfari wakacin da ake huɗubar, ana huɗubar ana istighfari, shi kansa mai huɗubar ya yawaita istighfari, haka nan jama'ar da suke wajen su ringa yawaita istighfari. Inda a sallar idi aka ce liman ya ringa zuwa da kabarbari, to a sallar istisqa'i istighfari zai zo.
Wal afdalu an yaktuba bil ardi.
Abin da ya fi shi liman in zai huɗuba ya yi huɗubar a kan dandagariyar ƙasa, ka a ce za a sa masa mimbari ko wani abu, saboda haka ɗin ya fi nuna ƙasƙan da kai.
Fa idza faraga.
Idan ya gama daga a huɗuban nan,
istaqbala al-qiblata.
Sai ya fuskanci alƙibla.
Wa hawwala rida'ahu.
Ya juya mayafinsa, ma'ana ya sanya na dama, ɓangaren dama ya koma na hagun, na hagun ya koma dama, ba wai ya ɗauko sama ta koma ƙasa ta koma sama ba, a'a.
Wa hawwalu ardiyatahu.
Su ma sauran wanda suke wajen duk su juya mayafansu.
Ma
Shi yasa daman liman a koyaushe an fi son liman ya zama yana da mayafi, musamman kuma a sallar neman shayarwa. To haka nan ma duk wanda za su je za su halarci wannan sallar an so su halarta da mayafai, yadda za su juya mayafan don cikon aiki da sunan manzo sallallahu alaihi wasallam.
Ma alal yamini alal yasari.
Abin da ke dama ya koma hagu.
Wa yas'aluna Allah ta'ala.
Su roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala, su roƙi Allah, su isa matuƙa wajen roƙon Allah cewa Allah ya yaye farin nan, Allah ya kawo ruwa.
Wal mustahabbu.
Addu'ar da aka so.
Allahumma
Maskina min barakatis samai, Allah muna roƙonka ka shayar da mu daga albarkun sama.
Ma tumbitu lana bi zar'a.
Abinda za ka tsirar da shukokinmu da shi, ka ba mu ruwan da za ka tsirar da shukokinmu da shi, ya zamo wanda zai amfanar da mu ne, ba wanda zai wanke shukokin su tafi ba.
Wa tudiru lana bi bar.
Wato jawo bihi lana bihi rara, ka bubbugar abin da za ka bubbugar da hantsar dabbobinmu da shi. Dabbobi sai sun ci sun ƙoshi, sannan hantsarsu ake samun nono wadatacce.
Wa tadfa'u bi anna jahal.
Abinda za ka ije duk wani tsanani da shi daga gare mu, abinda za ka ije tsanani da shi daga gare mu.
Wala taj'alna ma'al qaumil qanitin.
Allah kakka sanya mu tare da mutanen da suka yanke ƙauna daga rahamarka.
Allahumma aski ibadaka.
Ya Ubangiji, muna roƙonka ka shayar da bayinka wa bahimataka da dabbobinka.
Wanshur rahmataka.
A duka halitta ta Allah ce. Wanshur rahmataka, Allah ka yaɗa rahamarka.
Wa ahyi baladaka almayyit.
Ka raya garinka almayyita wanda yake ya bushe ya zama kamar matacce.
Fa in ujibu.
Shikenan idan suka fita suka yi addu'a, suka yi sallar nan, suka yi addu'a, sai Allah ya amsa addu'ar tasu, aka samu ruwan sama, shikenan ba sai an sake fita ba.
Na'am.
وإلا عادوا.
A idan ko ba a amsa addu'a tasu ba a farkon marra, to sai su sake zuwa su sake sallah.
ولو مرارا.
Ko da a maimaice ne, ko da a maimaice ne, kullum a fita don neman shayarwar nan, a sallan nan.
ولا بأس.
Malam Asbagu ya ce akwai wata shekara da a Misira aka samu wani fari, sai da aka kwana 25 ana fita ana sallah a jere kuwa. Wato aka ce gagga daga malamai, musamman irin su ɗan Ƙasim, babban almajiri na Imam Malik, da Ibn Wahabi, shi ma babban almajiri na Imam Malik, duk da su ake zuwa, da wasu mazaje managarta. Wannan maimaitawa da aka yi ba su ce an yi laifi ba, shi yasa daga nan aka san ashe ana iya maimaitawa har zuwa lokacin da za a sami yayi wafar.
ولا بأس بخروج الأطفال.
An ce akwai wani gari da aka samu fari, farin ya tsananta, ya zama mutanen garin hankalinsu ya tashi, sai ya zama in an tashi fitar har fita ake da yara da dabbobi, a je ana ta addu'a, Allah Allah ka tausa wa'annan bayan naka, ka ba mu ruwa. Ina an sun je sun yi, sai rana ta ƙara takewa. Wata ran sun fita sun je suna addu'a, rana ta ƙara takewa, sai ga wani mutum ya taho daga jeji haka dukun dukun da shi, kai in kai shi ka ce ma anya ma mai cikakken hankali ne ko wani abu ne. Da ya zo sai ya same su, ha, ko me kuke yi haka a nan? Kun fito har da yara ƙanana ga dabbobi, menene? Sai suka ce ai ruwa muke roƙon Allah. Sai ce akan ruwa ne kuke wannan? Sai ya daga kai sama ya ce Allah, me za ka da ruwan? Ka hana su, ga bayan ka suna buƙata, sun ce suna buƙata, amma ba za ka, to me za ka da shi? Ka saka musu ba, ka saka musu ba. Nan da nan ba sai sama ta yi cida ba, sai ruwa, aka yi ta ruwa, aka yi ta ruwa. Shi yasa babban abin nema dai daga mutane a koyaushe yadda ake faɗakarwa, ba wajen addu'a ka ce nan ne wajen kai gwaninta ba, kai gwaninta a rayuwarka. Addu'a ko ba kai gwaninta ba, sai Allah ya karɓa. Sai Allah ya karɓa, amma a sauran rayuwarka kana ta tabargaza, sai kuma an zo addu'a kai ka kowa kusan da kai da sanin sunayen da za a ja da sanin me to ina ai abin na ajiya ne. In ka ajiye sai ka ga sakamako kyakkyawa. Yanzu duk iya rubuta cek ɗinka, in ba ka da kuɗi a banki za a karɓi kuɗi? Ba za a karɓa ba, ko ka fi kowa iyawa. Amma idan kai mai kuɗi ne a wajen wani akan kwali ma sai rubuta ya ce a ba da kuɗin kuma a bayar ɗin, saboda ya isa ana shayinsa, kai ya ce gobe zai janye kuɗinsa ko. To Allah ba wanda yake shayi, amma dai in ka ajiye a wajensa to ya fi kowa sanin kayi ajiya a wajensa. Amma ba ajiye komai ba a ce kuma sai an zo addu'a za a nuna wata gwaninta, a yi na gwaninta. To
ولا بأس بخروج الأطفال.
ba laifi da fitar yara ƙanana wajen sallan neman shayar da ruwa. Wal baha'imi, ba laifi ma da fitar dabbobi.
والقواعد.
Ba laifi da fitar tsofaffin mata, ba yaran mata ba, ba yaran mata ba. Shari'a ta zo cewa yaran mata su killato, a killace su a gida, wa karna fi biyu tukunna, umarni ne wannan wanda ya hau kan duk mace musulma. Yasa a ce wai ga wani abu yanda irin yanzu ake yi, wai ai takuta ce ko maulidi ne, mata yara su cika hanyoyi, ai ba daidai ba ne, banna ake. A maimakon a fito a zauna a gida a cewa annabi salati, a cewa a ce yabo ga annabi sallallahu alaihi wasallam, an yi maulidi amma an fito an yi banna. To ba laifi da cewa kafiran da suke zaune cikin musulmi da alkawari su ma su fito.
وآل الذمة. منعزلين عن المسلمين.
Amma fa in sun tashi fitowa su zare jikinsu daga musulmi, kar a tsaya waje ɗaya da musulmi da su, ba daidai ba ne. Wanda irin yanzu shi kuma gashi shi aka fiye ma, sai a ce a gidan gwamnati za a yi addu'a ga musulmi ga ba musulmi ba, a ce ko musulmi ku fara, in ya so kafirai sa cika. A musulunci bai san wannan ba. An yadda musulmi wanda ba musulmi ba su tasu addu'a, amma an za su yi su waje daban ba cikin musulmi ba. Haka nan musulmi za su yi tasu su waje daban ba tare ba.
La munfaridina bi yawmi.
Ba daidai ba ne a ce musulmi su fita yau, wanda ba musulmi ba su fita gobe, wanda ba musulmi ba su fita yau, musulmi su fita gobe. A ce an ware wanda ba musulmin ranar da za su fita, wannan ba daidai ba ne. Saboda ta yiwu a wannan ranar da su kafiran suka fita don su yi addu'a, ran nan Allah ya nufi shayarwa. To suka je suka yi addu'a, aka zuba, aka saukar da ruwa, mai raunin imani sai ya ringa ɗauka ko don sun fi matsayi wajen Allah ne, ko su kansu sa iya propaganda da haka, ko kun fita jiya amma ba a ruwa ba, mu mun fita yau an yi ruwa. To shi yasa aka ce ba daidai ba ne a ware musu rana, a ware musu waje amma ba a ware musu rana ba. To alhamdulillah.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.